Majalisar Wakilan Najeriya daga jihar Sokoto, Abdulsamad Dasuki, ya ja hankalin majalisar kan abin da ya bayyana da bambance-bambance da ya zargin an gano a tsakanin ƙudurin dokar haraji da majalisar ta amince da shi da kuma wanda aka sanya wa hannu ta zama dokar da za a iya amfani da ita. Da kuma wanda aka sanya wa hannu ta zama dokar da za a iya amfani da ita. Dasuki ya ce an take masa haƙƙinsa na ɗan majalisa, inda ya nanata cewa abin da aka rubuta a takardun dokan da aka fitar da su sun bambanta da abin da 'yan majalisar suka tattauna, sannan suka kaɗa ƙuri'ar amincewa. Ya ce ya yi wannan ƙorafin a ƙarƙashin damar da yake da ita da haƙƙin 'yan majalisar da kundin dokokin majalisar ta tanada. Ya ƙara da cewa bayan amincewa da dokokin haraji ne ya ɗauki kwana 3 yana nazarin su, inda ya ce a hakan ne ya gano akwai bambanci da wanda majalisar ta amince da ita. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da ƙudurorin yi wa harajin garambawul, lamarin da ya tayar da ƙura kafin 'yan majalisa suka amince. A sabuwar shekarar da za a shiga ne dai sabbin dokokin haraji za su fara aiki.